Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya zargi jam'iyyar PDP da ɗan takararta Alhaji Atiku Abubakar da yunƙurin tayar da husuma a tsakaninsa da shugaba Muhammadu Buhari. A yayin da manema takara ke ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓe tare da gangamin taron bayar da tallafi a wani salo na neman ƙuri'u a lokacin zaɓe, wasu 'yan siyasa daga nan Kano da ma makociyar jiha ta Jigawa na ci gaba da yin kira ga jama'ar ƙasa da su zaɓi cancanta, kada su bari a ruɗe su da kuɗi ko wani daɗin baki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya zargi jam'iyyar PDP da ɗan takararta Alhaji Atiku Abubakar da yunƙurin haddasa husuma tsakaninsa da shugaba Muhammadu Buhari. A wajen yaƙin neman zaɓe da jam'iyyar APC ta gudanar a garin Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, a ranar Laraba da ta gabata, Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya ce akwai wasu jami'an gwamnati da ke shirya wata makarkashiya domin ganin zaɓen 2023 bai gudana ba ta hanyar janyo wahalar man fetur da gangan da kuma maganar canjin kuɗi, amma dai hakan nasu ba zai cimma nasara ba. Dangane da wannan batu ne ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya zargi Ahmed Bola Tinubu da afkawa shugaba Muhammadu Buhari da waɗannan kalamai, inda ya ce hakan kuwa ba zai sa jam'iyyar ta APC ta samu nasara a zaɓe mai zuwa ba. A wata sanarwa da ta fita ta bakin mataimaki na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar ɗin kan kafofin sadarwa da hulɗa da jama'a, Mr. Frank Shu'aibu, Atiku ya ce bisa dukkan alamu jam'iyyar ta APC ta gaza hana shugaban babban bankin ƙasa Godwin Emefiele maganar canjin kuɗi wanda zai hana wasu 'yan siyasa siyan ƙuri'u a zaɓe mai zuwa. Inda yake ganin ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar ta APC ya fara sarewa da samun nasara. Akan wannan batu ne Teburin Gauta ya tambayi Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, wanda ke matsayin mataimaki na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar kan harkokin yaɗa labarai. Shin ko menene gaskiyar wannan batu? Sai ya ce.
A waɗannan kalamai ya yi shi ne da kansa a wato jihar Ogun a fili kuma a wurin yaƙin neman zaɓen su. To ban ga dalili ko kuma ta ina za a iya zuwa a ce ko kuma a shafa ko kuma a goga mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ko kuma jam'iyyar PDP kashin kajin da wato bata ji ba kuma bata gani ba. Bola Ahmed Tinubu ɗan takarar jam'iyyar APC kowa ya sani kuma ya bayyana ko a baya kafin wato zaɓen cikin gidan jam'iyyar APC a wannan jiha ta Ogun a harshen Yarabanci cewa shi fa yanzu lokacinsa ne. Haka zalika yanzu shi kansa waɗannan kalamai da ya yi ne a harshen Yarabanci cewa akwai waɗanda suke da sa hannu wajen kawo waɗannan matsala ta rashin wadataccen man fetur da kuma canja kuɗi na naira tare da tabbatar da cewa mutane sun mai da kuɗaɗe bankuna, wanda yake gani cewa kamar abubuwa ne da ake domin hana shi nasara a wannan zaɓe. Ina mai tabbatar maka ba wani sa hannu mai girma Alhaji Atiku Abubakar. A wannan abu ne wanda za mu iya cewa ni ban taɓa gani ba a tarihin siyasar Najeriya, jam'iyya mai mulki wanda take hamayya a kanta da kanta. A ina mai tabbatar maka mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar insha Allahu shi zai nasarar lashe wannan zaɓe, kuma da yadda Allah ya shirya domin wato kawo hanyoyi masu sauƙi wanda za su tabbatar cewa talaka ya samu sauƙin rayuwa. Ko waɗannan tsofaffin kuɗaɗe suke wurin al'umma, za a ga cewa an bi hanya da za a ba al'ummar Najeriya dama, tunda ba mulkin soja ake ba, su mai da kuɗaɗensu kuma su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace.
Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar akan kafofin yaɗa labarai. Idan muka dawo jihar Kano kuwa, mun samu bakuncin Bashir Umar Hamza Fage, wanda aka fi sani da Bashir City, wanda ke matsayin coordinator na Lawal Jafaru Isa Organization a ƙaramar hukumar Fagge. Ya shigo yana miƙa godiya ta musamman ga Asiwaju Ahmed Bola Tinubu da ya zaƙulo General Jafaru Isa ɗin ya bashi mukamin coordinator na ICC na Kano gaba ɗaya.
Muna mika godiya bisa girmamawa da karamci da yi wa mai gidanmu General Lawan Jafar Isa na bashi matsayin coordinator na ICC na jihar Kano gaba ɗaya. Muna mika godiya sosai a gare shi da sauran mataimakan takarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Kuna ganin buƙata za ta biya ko duba da yadda ake kuka da gwamnatin jam'iyyar APC?
Idan muka duba jagororin da suke jagorantar wannan tafiyar, musamman mai gayya mai aiki coordinator na jihar Kano General Lawan Jafar Isa, duk wanda ya san shi ya san rekod ɗinsa, ya san jajircewarsa a siyasance, domin yanzu 44 local government idan ka duba za ka ga ayyukan da coordinatocinsa suka ɗauka na wayarwa da mutane kai akan yanda Asiwajun yake da jajircewa da gaskiyarsa da riƙon amanarsa, musamman yanda ya yi gwamna a jihar Lagos, abubuwan da yi na hanyar tabbatar da harkar tsaro da kuma samar da ingantaccen tattalin arziki.
Bashir Umar Hamza Fage kenan mai lakabin Bashir City. Shi kuwa Abdulmumini Baboni mai hoto na gidan Sardaunan Kano shigowa ya yi domin ya miƙa godiya ta musamman ga mai taimakawa gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wato SSA Aminu Ɗahiri Hikima, da kuma jagoransa Malam Ibrahim Shekarau. Sai dai ya ce duda shi magoyin bayan Malam Ibrahim Shekarau ɗin ne, zai zaɓi Atiku Abubakar a sama, a Kano kuma zai zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wani salo na zaɓen wake da shinkafa.
Yabawa Aminu Dahiru Hikima, SSA na gwamna akan harkar photography, ya taimaka mana, ya taimaka mana, alhamdulillah. Na yi rahin lafiya, Aminu ya taka ya je har asibiti, sannan kuma aka ɗauke min kayan sana'ata. Aminu ya ƙara takowa ya zo ya jajanta mu kuma ya min alheri, ya ce gashi in sai kayan sana'a. Sannan zan ƙara amfani da wannan dama na yaba mai gidana Malam Ibrahim Shekarau, kuma har yanzu mai gidana ne, ya taimaka min a rayuwa tun ana gwamnati, alhamdulillah. Rahin lafiya da na yi ya taimaka min. Zan ƙara godiya da 'ya'yan sarkin Kano Ado Bayero suka ɗauki nauyina na zuwa asibiti. Malam Ibrahim Shekarau ya turo maji daɗinsa har asibiti. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Gawuna ɗoɗar in Allah ya so yadda.
Kai ma kana cikin tsarin kundin kaza?
Gaskiya ina cikin tsarin kundin kaza, domin Nasiru Yusuf Gawuna tun muna gwamnati, alhamdulillah, ya san ni na san shi. Ba zan iya yin wani gaskiya wanda bai san ni ba, ni ne na san shi kawai. Saboda haka ina ganin zai iya taimaka min Nasiru Yusuf Gawuna.
Ba wai ga iya Abdulmumin Baboni ke tunanin yin wannan zaɓe na wake da shinkafa ba, shi ma dai Abdullahi Iyo Wafa, wanda ke matsayin ɗan jam'iyyar PDP kundin kaza, ya ce cancanta za su zaɓa a bana ba jam'iyya ba, har ma yake kama sunayen waɗansu 'yan takara da ya kamata jama'a su yi la'akari da su wajen zaɓe.
Najeriya a fito a zaɓi Atiku shine amsa, domin ya fi kowa cancanta a 'yan takarkarin nan. Bayan da za a yi ka haɗa shi da wannan Asuwajin, bayan da za a yi ka haɗa shi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan da za a yi ka haɗa shi da Peter Obi. Kuma Malam Muhammadu Buhari an ce waiwaye a dan tafiya. Kada ka manta nan ka ringa kuka ɗan Najeriya lokacin mai girma shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan mai nasara, wanda muka samu sauƙin rayuwa, ba a rufe bododi ba, ba mu shiga lokacin tashin ibtila'i na kidnapping da garkuwa da mutane ba. Yau kuma ɗan Najeriya talakan ƙauye, local government 44 na Kano da jiha 36 na ƙasar nan, ka zo ka ce za ka rufe karɓar naira tsofaffin kuɗi 31 ga watan Januwaran nan. Kar ka manta talaka ya ƙici ya ƙisha ya sai ma kati ya tura ma, saboda yau baka ƙaunar tunin biya ci zaɓe, kuka ce ba gudu ba ja da baya. Dan ka haɗa 'yan takarkarin nan na gwamna da aka yi interview a Mumbai, ba wanda ya fi Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kawo ƙudurorika na ci gaba.
Abdullahi Iyo Wafa kenan na jam'iyyar PDP masu shirin yin zaɓen kundin kaza. Da wannan kuma bari mu leƙa makociyar jiha ta Jigawa, wanda su ma wasu 'yan siyasan ke shirin yin wannan zaɓe na kundin kaza, inda muka ji Alhaji Karamu Jahun daga jihar ta Jigawa na jam'iyyar APC, wanda yake cewa su a jihar Jigawa zaɓen wake da shinkafa za su yi, tunda yanzu babu wanda ya isa ya sake musu wayo. Har ma muka jiyo shi yana sanar da mutane na jihar ta Jigawa abubuwan da ya kamata su lura da shi lokacin zaɓe.
Zagaye na kamfen da ake yi, Hajiya Lele Dogon Yaro da shi da hadimansa wadda suka ɗau nauyin tallar sun yi abun a zo a gani. Saboda haka Lawan Garba Bule, darakta kamfen, Allah ya saka da alheri. Kuma wannan yaro, in Allah ya da kujerar ka ta zo, kawai rantsuwa ake jira, domin ka gamu da jigajigai masu iya talla wadda suke iya mu'amala da mutane. Da wannan kuma nake aika saƙon godiya ga dan majalisar Usman Haladu Kanya da shi kansa Lawan Garba Bule, Allah ya saka muku da alheri, aiki yana kyau. Kuma maganar wake da shinkafa a Jigawa ta tabbata, Alhaji Karami Jahun shine ciyaman na wake da shinkafa.
Ma ina za ka yi wake da shinkafar bacin wannan wanda kake magana a kansa, shi ma da kana cewa ba za ka yi shi ba?
Za mu zaɓi Walin Kazaure a APC a matsayin sanata, za mu zaɓi Ɗanladi Auyo an NPP a Haɗeja a sanata, za mu zaɓi Zannan Jahun a PDP a sanata. Saboda haka wake da shinkafa ya tabbata a Jigawa, kar ma kai wani dautin.
Shi dan majalisar ka da yake wakiltar ƙananan hukumomin ka, shi kuma za ka zaɓa?
Wani aika yayye sunansa ya sha ƙasa, shi ma bai da jam'iyya bare mu.
A yayin da Alhaji Ƙarami Jawun ke wannan batu, shi kuwa Isa Abdullahi Warawa, wanda aka fi sani da ɗan Liti Mai Nama, shi ma dai kira yake yi ga al'ummar jihar Kano cewa kada su kalli jam'iyya a zaɓen bana, su duba cancanta. A don haka ne ma yake cewa Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya fi dukkanin masu neman takarar gwamnan jihar Kano cancanta.
Su fito ranar zaɓe a zaɓi Malam Ibrahim Khalil saboda nagartarsa da kuma cancantarsa, saboda ba jam'iyyarsa za a duba ba, shi za a duba. Yanzu jama'ar Kano baki ɗaya abin da ake gani mutum ake gani, ba jam'iyya ba, saboda malam ya cancanta a kowanne mukami, a kuma kowanne matsayi, kuma duk wani ɗan takarar gwamna ba wannan ya kai Malam Ibrahim kwaleti a gwarzon zaɓe. Kuma ƙarshe ina miƙa godiyata da Step Organization Bako Kawu Bebeji saboda ɗawainiya da ike da tiritiri local government 36, ba inda ba a zagaya an ji saƙon Malam Ibrahim Khalil, kuma kafa da kafa ko ina lungu da saƙo ya je ya gabatar da shi, kuma jama'a sun karɓi tafiyarsa.
Ka gamsu da cewar kenan jam'iyyar tasa karama ce, shine wanda ya dace kawai da yake da girma a jam'iyyar?
Eh, akwai manyan jam'iyyu ga su nan, amma kuma wane ne ya kai shi a wannan 'yan takarkari ga baki ɗaya na jihar Kano?
A yayin da shi ma Isa Salihu Warawa, wato ɗan Liti Mai Nama, ke ganin cancanta ya kamata a zaɓa, shi kuwa Sani Dimus daga ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ke matsayinsa na mai magana da yawun Honorable M Nasir Ja'oji, ya ce su a ƙaramar hukumar ta Tarauni APC za su yi tun daga sama har ƙasa, tunda kuwa shi M Nasir Ja'ojin yana tarairayar al'ummar yankin ba dare ba rana.
Muna gode wa M Nasir Ja'oji wanda ya ce a yi APC daga sama har ƙas a ƙaramar hukumar Tarauni. To muna da kyakkyawan yaƙinin ƙaramar hukumar Tarauni ita za ta fara kawo sakamakon zaɓenta na gwamna da shugaban ƙasa da 'yan majalisunmu ga baki ɗaya sun cinye zaɓe a ƙarƙashin Alhaji Tallin Muhammad Mai Unguwa. Saboda M Nasir Ja'oji ya yi taron mata 'yan 30 'yan gidan Ja'oji, kowace mazaɓa mutum 30 30, wato ya kira mace 300 amma sai da 700 suka halarci wannan taro. Kuma ya gaya masu lalle a je a yi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, kuma kowace ta ɗaga katin zaɓenta.
Shi mai isa ba za a ji waɗannan kalama yana furta daga bakinsa ba sai kai?
Ai ni ne hadiminsa, ni nake magana da yawunsa. Mu gurin mu jam'iyyar APC ta yi nasara, Hafizu Ibrahim Kawu ya lashe kujerarsa ya cinye ta tatas, yan majalisunmu na jiha da na tarayya su cinye zaɓe, shugaban ƙasar mu Bola Ahmad Tinubu ya cinye zaɓe, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tumin kirki a ce ya kawo gwamnatin jihar Kano da yardar Allah.
Sani Dimus Tarauni kenan na jam'iyyar APC. To shi ma dai takwaransa Abdulkadir CY Gajale daga ƙaramar hukumar Kiru kira ya zo da shi ga al'ummar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji da cewa su yi duba da irin ayyukan da jagororinsu na jam'iyyar APC suka kawo a yankin nasu. A don haka idan lokacin zaɓe ya yi, APC ya kamata su zaɓa tun daga saman har ƙasa.
Kira ga al'ummar yankin Kiru da Bebeji da ma jihar Kano gaba ɗaya, musamman matasa, ganin irin namijin ƙoƙarin da suke yi wajen shiga lungu da saƙo domin yaɗa manufar jam'iyyar APC mai albarka. To ya kamata kar su ƙasa a gwiwa wajen yaɗa wannan manufa, musamman matasan ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji, yadda ɗan majalisar mu na jiha Kabiru Hassan Dashi ya yi ƙoƙari wajen sama matasa ayyukan yi, ko da lokaci ana ba matasa ofa domin nema masu aiki maimakon zaman banza. Mai girma tsohon kwamishinan ilimin jihar Kano Dr. Sunusi Sa'idu Majid Adan Kiru, kuma ɗan takarar majalisar tarayya a yanzu, duba da irin ƙoƙarin da ya dinga yi akan kawo abubuwa na ci gaban wannan yanki namu na Kiru da Bebeji, musamman zan ba da ofa da ya dinga yi da kuma gyaran makarantu da gina sabbi da kuma zuba abubuwan zama waɗanda yaran mu da jikokin mu za su yi. Don haka matasa, kar mai ƙasa a gwiwa, ci gaba yanzu muka fara gani. Yan takarkarin mu dukkan su nagartattu ne. Fatan mu Allah ya ba jam'iyyar APC nasara tun da kan ɗan majalisar jiha har shugaban ƙasa.
Da kalaman na Abdulkadir City Gajale daga ƙaramar hukumar Kiru, za mu ɗauki kalaman Honorable Dr. Baffa Bichi, ɗan takarar sanata a yankin Kano ta Arewa, inda muka jiyo shi yana bayani a lokacin da rundunar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NNPP ta sauka a ƙaramar hukumar Rimin Gado, har ma muka jiyo shi yana wasu maganganu irin na siyasa.
Wannan karamar hukuma tun asalin asali karamar hukuma ce ta Madugu Kwankwaso, karamar hukuma ce ta Madugu Abba Gida Gida, karamar hukuma ce ta Madugu Jobe, karamar hukuma ta Kutu. In Allah ya yarda, mai girma gwamna, a karamar hukumar Rimin Gado zaɓe an gama. Muna tambaya idan an ce Abba Gida Gida, muna tambaya wani Abba. Abin da ya sa muke tambaya wani Abba, saboda mu tantance, saboda akwai Abba Gida Gida, akwai Abba Kurege, akwai Abba Kunkuru, sannan akwai nama Abban, Abba Gangariya, Abba Injiniya, Abba ba injiniya.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, wato Honorable Dr. Baffa Bichi.
Shi kuwa Hashim Muhammad Yakubu, wanda ke matsayin sakataren jam'iyyar ta NNPP a mazaɓar Shuwaki da ke ƙaramar hukumar Kunji. Bangajiya muka jiyo shi yana yi ga ɗan takarar gwamnan ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta NNPP, wato Honorable Abba Kabir Yusuf, da ma shugabannin jam'iyyar na NNPP na ƙaramar hukumar ta Ƙunci kan irin gudunmawar da suka bayar ganin an yi taron yaƙin neman zaɓe a ƙaramar hukumar ta Kunci lafiya kuma aka tashi lafiya.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Ƙunci, mu yi wa ɗan takarar gwamnan mu da mataimakinsa da dukkanin 'yan takarkaru waɗanda suka rako su wannan karamar hukuma mai albarka bangajiya da fatan sun koma gidansu lafiya. Muna gode wa Dr. Abdullahi Baffa Bichi, sanatan mu na gobe. Muna gode wa ɗan takarar majalisar mu na tarayya Safiyanu Muhammad Harbau da Yusuf Ali Mai Gado. Muna gode wa jagoran ƙaramar hukumar Ƙunci, Honorable Hashimu Garba Mai Sabulu. Muna gode wa dukkan shugabannin da suka tsara abubuwa na alkhairi aka zo wannan karamar hukuma lafiya aka tashi taro lafiya. Muna gode wa shugabanni waɗanda suka yi aiki aka karɓi 'yan jam'iyya fiye da 3,770, a ciki hada gyare tsohon nama, waɗanda su suka saita ƙaramar hukumar nan tamu ta Kunci mai albarka. Ɗanlami Zakaru Unguwar Gyatte, muna gode masa da ya yi tunani ya gane cewar dole sai sun zo an haɗa ƙarfi da ƙarfe da jagororin nan za a ƙara gina sabuwar ƙaramar hukumar.
Sakataren jam'iyyar NNPP kenan na mazaɓar Shuwaki da ke ƙaramar hukumar Kunci, wato Hashim Muhammad Yakubu. To shi ma dai Honorable Ahmad Garba Bichi, jagoran NNPP a ƙaramar hukumar ta Bichi, mun jiyo shi yana wani bayani a lokacin da Alhaji Jamilu Kabiru Bichi ya baiwa Honorable Abba Kabir Yusuf ɗin gudunmawar motoci 11 domin ci gaba da tallatawa da kuma yaɗa manufofin jam'iyyar ta NNPP a lungu da saƙuna.
Ya ga motocin da ya raba, wato na ɗaukar gawa a ƙaramin hukumar Bichi guda uku, Bichi tsakiya da Bichi yamma da Bichi gabas, ya raba ta gida uku domin samun sauƙi na al'amura. Don lokacin za a ga an sami ga asibiti an yi rasuwa, amma na ta ƙoƙarin da a sami mota ko abin hawa da zai ɗau gawa ma zuwa ko yankunan karkara har ma cikin garin domin a samu a yi na gawa sutura. To domin sauƙa wannan al'amari, wato ya wuce wani lokaci ya ga an ɗauki gawa kafa ta fito, in aka mai da kafa sai kuma kai ya fito a cikin adaidaita sahu. To abin ya ta masa da hankali. To lalle a ce abin ya kai ga haka, lalle kamata yi a ce an samar da irin mota wadda take da sauƙi za a shigar da wato gawa irin da aka sami al'amari irin wannan. Sannan kuma akwai masu aikin hidima wato ta makabartu, wanda kullum aikin su kenan suna makabarta suna haka kaburka ba tare da wani albashi da ake biyan su ba.
Honorable Ahmad Garba Bichi kenan, jagoran NNPP a ƙaramar hukumar ta Bichi. Shi kuwa Alhaji Bako Muhammad Laraba, jiyo shi muka yi yana isar da wani saƙo ga masu yin zaɓe a wajen taron ba da tallafi na mata da matasa kimanin 200 a ƙaramar hukumar Warawa, wanda ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar, Honorable Labaran Abdul Madari, ya ɗauki nauyi.
Ba abin da za mu ce wa matasan karamar hukumar Warawa da matan karamar hukumar Warawa da dattijan karamar hukumar Warawa sai godiya. Bargon godiya kuma da za mu kare ita ce wacce na san Allah da za ku yi ta, shine ranar zaɓe mu zaɓi tsintsiya kawai. Domin a wannan ranar ba za ka ga hoton Labaran a jikin ballot paper ba. Hoton da za ka gani shine na mai alamar tsintsiya, ita ce za mu zaɓa. Mu ba ma yin wake da shinkafa. Idan muka tahi zaɓe gaba ɗaya APC kawai muke yi, APC za mu zaɓa. Domin wayannan abubuwan da duk ake yi muna yi ne albarkacin APC tana yin gwamnati sama da ƙasa. Idan ba APC ce take yin gwamnati ba, wannan gurin ma wallahi ba za mu zo ba. Wayannan abubuwan da mutanen nan suke mana a ƙarƙashin tutar APC suke mana.
Alhaji Bako Muhammad Laraba kenan daga ƙaramar hukumar Warawa. Shi kuwa Sunusi Ahmad Marke godiya ya isar da ita a wajen wannan taro ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Warawa, wato Honorable Abdul Madari, kan yadda yake jibintar al'amuran mutanen da yake wakilta.
Nake jaddada godiya akan mai girma dan majalisar jiha akan tagomashin da yake wa yan Warawa tun daga 2007 zuwa yanzu. An ba ₦10,000, alhamdulillah.
Me zaka da wannan kuɗi?
A wannan kuɗi abin za a yi, za mu je mu taimaki yan jam'iyya domin yan jam'iyya su sake dawowa su yarda da mu, su zo mu sake nemo wannan kujera tun daga manaja mu za su mu gani akan kujerar gwamna. Sakona da wannan majalisa, Ubangiji Allah ka bashi ƙarfin gwiwa ƙara yi bayan wannan ikumaninka, bayan ina ba 10,000 izo ya kama ba ₦20,000 daga nan har 100,000. A ko zaɓen majalisa ai ba gudu ba ja da ba, ai kai ma ka san dube ni ido na, shi ma kuma ka je ka gaya masa mai wannan magana ko in ka samu ya ji, shi ma ya san ba gudu ba ja da baya.
To da wannan kuma bari mu ɗan yi ratse cikin jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mabuɗi, inda za mu ɗauki kalaman ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Birni, wato Honorable Faisal Muktar Saniyola, wanda muka jiyo shi yana bayyana irin ƙudurorin da yake da su idan Allah ya sa ya samu nasara a zaɓe mai zuwa.
Ƙudurori na farko shine ilimi, saboda mu ga cewa za mu iya bawa al'umma gudunmuwa sosai, ba wai sai harkar siyasa kaɗai ba, a'a, ilimi abu ne muhimmi a rayuwar mu 'yan adam. Kuma in aka duba tun yanzu a wurin neman takara mun ba ilimi kulawa sosai, dan akwai programs da muka yi sosai akan harkar ilimi. Na JAMB da aka yi na shekara 2022, ni na biya wa matasa guda 200 kuɗin rubuta JAMB a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. An tantance waɗanda suka cancanta su rubuta. Abinda muka saka, abinda za a ci tantance shine tun ya zamana yana da 5 credit a WAEC ne ko NBAIS ko NABTEB, kuma ya zamana yana da katin shaidar ɗan ƙasa saboda NIN number ɗinsa, sannan kuma mu san cewa tabbas shi ɗan ƙaramar hukumar Birni da Kewaye ne, wato yana ɗauke da indigene ɗinmu na ƙaramar hukuma.
Honorable Faisal Muktar Sani Yola kenan, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Birni a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mabuɗi. Shi kuwa Honorable Ali Aminu Abubakar, wanda ke matsayin ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar PDP. Jawabi muka jiyo shi yana yi a lokacin da mai ɗakinsa Hajiya Mami ta yi rabon atamfofi da sabulai ga wani gungun mata a ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu.
Yan uwa mata da aka tara a wannan waje, za a ba da tallafi ta hannun mai ɗaki na Mami Shari. Tana ƙara godiya gare ta, Allah ya saka mata da alkhairi bisa yadda take ba da gudunmuwa a wannan tsari. Ne wannan mata da suke wannan waje, wannan gari na Dawakin Kudu da jihar Kano baki ɗaya, idan Allah ya kaddara jam'iyyar PDP ta hau mulki daga matakin ƙasa har zuwa matakin jiha har zuwa matakin local government, insha Allah akwai abubuwan alkhairai da za a kawo muku in Allah ya so ya yarda. Wajibi na garin na gan cewar mun canza canji da wannan jam'iyyar, Allah ya so ya yarda. Jam'iyyar APC kowa ya sani ba ta da komai illa talauci da ta kawo wannan ƙasa tamu Najeriya.
Ɗan takarar majalisar jiha kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Ali Aminu Abubakar. Bari mu sake dagoya cikin jam'iyyar ta NNPP, inda za mu ɗauki kalaman Muktar Ɗandiram, wanda ya shigo domin ya haƙurƙurtar da jama'ar ƙaramar hukumar Minjibir kan banoninsu na jam'iyyar NNPP da aka lalata musu bayan taron jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar. Don haka ne ma yake kira ga dukkanin jama'ar jihar Kano da su zaɓi jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa.
Ina kira da mutanen jihar Kano a fito a zaɓi mai girma Abba Gida Gida a jihar Kano ya ci zaɓen gwamna, ya taimaki 'yan fansho da 'yan garatuti, a zaɓi injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa mai adalci. A fito mutanen Ungogo da Minjibir a zaɓi mai girma Sani Wakili, mutumin kirki mai tausayi mai taimako wanda yake yi ba dan ya fito takara ba. Kuma muna kira da mutanen mu na ƙaramar hukumar mu ta Minjibir, mu ne muku godiya irin yadda kuka ki ɗaukar doka a hannunku kai taron mu na NNPP mai girma Abba Gida Gida zo muka yi taron mu lafiya, amma yau tsintsiya sun zo sun yi taron su, duk wata banan mu an kauda ita. Wannan abin rashin jin daɗi ne. Muna kira da mutanen Minjibir sai ku ɗora kowa a fefe, ku tabbatar da cewa ranar zaɓe dama ba a jam'iyyar tsintsiya a ƙaramar hukumar Minjibir. Muna kira da gwamnati ta sani wannan tarurrukan da APC take ta ƙaramar hukumar Minjibir ba su da al'umma. Mu iya tsintsan yan APC ne, mu muka fito muka yi taro, al'umma suka gani. Muna kira da yan ƙaramar hukumar Minjibir a fita a yi aiki ba dare ba rana. Ranar zaɓe tsintsiya ba za ta samu ƙuri'a sama da 3,000 a ƙaramar hukumar Minjibir ba.
Muntari Ɗan Diram kenan na jam'iyyar NNPP. To wannan kenan. Shi kuwa Honorable Salisu Ayo Gawuna, wanda ke matsayin shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa, mun jiyo shi yana wani jawabi a yayin baiwa matasa 22 aiki a hukumomi daban-daban na gwamnatin tarayya, wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa Honorable Nasir Ala Ahmad ya samar.
Muka je mazaɓar Gwagwarwa domin ƙaddamar da asibitin Gwagwarwa wanda aka ce gaba ɗayansa, sannan kuma dukkan asibitin Nasarawa mai girma ɗan majalisa ya gina blok, an yi renovation ɗinsu kuma sun zama komai akwai da kayan aiki. Sannan duk da haka ya sake duba wasu mazaɓun, aka sake firamare healthcare wanda aka yi a Tudun Murtala, aka yi a Kawaji, sannan kuma za a yi a Tudun Wada, za a yi kuma a Dakata. Duk wannan ayyuka ne ɗan majalisar tarayya. Idan ka zo harkar ilimi, ba a makarantar da ba a gina blok a cikinta ba wanda ɗan majalisar tarayya ya yi. Idan ka zo harkaka gari domin a samu tsaro, ina ji duk titin da ke karamar hukumar Nasarawa babba ne da kuma na cikin lunguna, ba inda babu fitila. In ka fito da daddare a karamar hukumar Nasarawa kana yawo sai ka ce a Abuja kake.
Da wannan kuma bari shirin namu ya karkare da kalaman Lawan Sofe Gaya, wanda ke matsayin shugaban tuntuɓa da yaɗa manufofin jam'iyyar ta NNPP a ƙaramar hukumar Gaya, wanda a wannan karo gayyata ya zo da ita ga ilahirin al'ummar yankin Kano ta Kudu, musamman magoya bayan jam'iyyar NNPP, kan wani taron tattaki da za a gabatar a ranar Asabar mai zuwa a ƙaramar hukumar ta Gaya.
Ina ba da sanarwa kuma ina gayyatar dukkanin ɗaukakin ilahirin 'yan jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Gaya zuwa wajen taron ba da kyaututtuka da kuma ƙaddamar da ƙungiyoyi na matasa a ranar Asabar idan Allah ya kai mu, da misalin ƙarfe 10 na safe a hedikwatar ƙaramar hukuma. Bayan nan za mu yi tattaki wanda mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila zai jagoranci tattakin, bisa kuma tallafi na Dr. Gali Mustapha Tijjani da Malam Mahmud Tajo. Sannan kuma akwai shugaban taro, shugaban Kano ta Kudu Alhaji Wadadaho, sannan kuma da akwai babban bako da kuma jagorori irin su Baffa Sani da shugaban jam'iyya kamar Alhaji Aminu Suleiman. Muna gayyatar kowa da kowa zuwa wannan taro dan jam'iyyar APC domin mu murƙushe jam'iyyar APC ga baki ɗaya a ƙaramar hukumar Gaya.
Shugaban tuntuɓa da yaɗa manufofin jam'iyyar NNPP kenan a ƙaramar hukumar Gaya, Lawan Sofe Gaya. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin naku na kowane gauta na wannan yammaci, a madadin Nasir Salisu Zango wanda ke matsayin jagoran shirin da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da Adam Suleiman. Umma Suleiman Sagagi ita ce ta sada ni da ku. Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.